A nan Allah Ubangiji yana tabbatar da alaman mumini shine wanda idan ya ga guri ana saba ma Allah da manzan Allah, ba zai zauna a gurin ba, zai tashi ya bar gurin. Idan ya ga guri ana su'ul adabi ma Allah, ana zagin Allah ko ana ɓatanci ga Allah ko ana ɓatanci ga manzan Allah, zai tashi ya bar gurin. Ma'ana ba za ka zo ka zauna a guri ana faɗan maganganu akan manzan Allah kana ce wai a mu kan ba mu tare da ku akan wannan, ana faɗa kana girgiza kai kaman kana jin daɗin magana, sai kana ce a ai wannan sai ku, mu kan ai babu mu cikin wannan sai ku. To Allah ce innakum idhan mithluhum, da ku da su waɗanda kuke maganan suke maganan kuna ji kuma kuna zaune ba ku tashi a gurin ba, to kun zama iri ɗaya gaba ɗaya da ku da su. Ko gurin da za a yi daba ana zagin, ana ɓatanci ga manzan Allah, ana ɓatanci ga matan manzan Allah, ana ɓatanci ga sahabban manzan Allah, ana ɓatanci ga ahlul baiti, to mumini ba za ka je ka samu ya je ya zauna a wannan gurin ba. Allah Ubangiji ya ba wa mutum mafita. Mafitan shine Allah bai ce kar ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, Allah bai faɗa ba. A Allah ya ce fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, kar ku zauna tare da su idan an shiga wani labarin daban na kasuwanci ko wani abu kwa iya zama, amma idan kuna zaune a gurin za a zagi Allah, a zagi manzan Allah, a ɓata addinin Allah, Allah Ubangiji ya ce fala taqudu ma'ahum, kada ku zauna tare da su. Kowaye zai ɓatanci ga manzan Allah, kada ka zauna tare da shi. Kowaye zai ɓatanci ga sahabban manzan Allah, sabila da wanda aka yi magana akan abu yayi shiru bai warware wannan maganan ba, to ya zamanto ya yarda da wannan maganan. Ɗayan biyu ne, idan an yi ɓatancin, idan kai kuma da ka tashi ka bada kariya ga manzan Allah, to babu laifi a gurin ana faɗa ka tashi ka warware ka ce a'a ba haka bane, kaza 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 ne, sai ka faɗi yanda yake cikin umarnin Allah da umarnin manzan Allah. Kamar yadda da mu ga sahabbai da yawa sun yi munazara. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya yi munazara, Imamu Shafi'i, tabi'ai, zaka ga akwai munazara tsakanin tattaunawa tsakanin musulmi da ahlul kitabi, ko kamar musulmi ya kawo hujjojin musulunci akan tabbacin annabcin manzon Allah, ahlul kitabi ya zo ya kawo abin da yake cikin littattafansu na Bible da sauransu, sai a zo a yi comparing a gani, daga nan a ga wane ne mai gaskiya. Wannan babu laifi. Amma ka zauna a gurin da ana zagin Allah, ana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana zaune kana shiru kana limshe idanka, amma wai kai a zuciyanka baka yadda ba. Allah ya ce ƙarya kake yi ka yarda, ƙarya kake yi ka yarda. Innakum idhan mithluhum, kun zamo irin su kenan. Shi yasa manzan Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'afu al-iman. Wanda ya ga abu mummuna ya kawar da harcensa, in an faɗa ya tashi ya ce ba haka bane, wannan maganar da kuke faɗa akan manzan Allah ɗin ba haka manzan Allah yake ba. Haka ya faru a fadan Najashi lokacin da wato sahabban manzan Allah suka yi hijira bisa jagorancin Ja'far ibn Abdul Muttalib, Ja'far ibn Abi Talib kai, Ja'far ibn Abi Talib aka yi hijira. An yi hijira sai Abu Jahal ya tura jama'ansa akan su bi sawun sahabban manzan Allah su je su ɓata su, su yi ƙarya wa annabi, su ɓata annabi a gurin Najashi. Suka je fadan Najashi suka yi ƙarya da cewa annabi yana zagin Annabi Isa, yana ce Annabi Isa bawa ne, yana ce kaza, yana ce kaza, yana ce kaza. Shi kuma Najashi lokacin Kirista ne. Sai ya tambaya, yaya annabinku yake faɗa muku dangane da Annabi Isa? Sai Ja'far ibn Abi Talib ya taso ya ce ga abin da annabi ya faɗa mana cikin Alkur'anin da aka saukar masa: wazkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihi hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyya. Kai karanto ayoyin nan na suratu Maryam. Bayan ya karanto, Najashi ya ce wallahi wannan abin da annabin kun yake faɗa suna fitowa daga taga ɗaya ne, daga mafita ƙwaya ɗaya suka fito da abin da Annabi Isa ya zo da shi. Ma'ana Idan wani ya tashi ya bata addinin musulunci, maza maza ka tashi ka ce ba haka musulunci yake ba. Idan wani ya tashi ya bata manzan Allah, ya faɗi wani maganganu akan manzan Allah, ka tashi maza maza ka ce ba haka manzon Allah yake nufi ba, ba haka manzan Allah ya ce ba. Haka idan wani ya bata Shehu Tijani, ka tashi ka ce ba haka Shehu Tijani yake ba. Idan wani ya bata Shehul Islam Shehu Ibrahim, sai ka tashi ka ce ba haka suke ba, ba haka suke ba. Sai ka ce ga abin da suke nan, ga abin da suke nan, a ɗauko maganganunsu na guri kaza, a ɗauko maganganunsu na guri kaza, a ɗauko a gwama a gani idan abin da ake iddi'ai a kansu haka ne.